Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za mu ga halin da ma'aikata 'yanci rani suka samu kansu ciki a ƙasar Labanan sakamakon matsalar tattalin arziki da ƙasar ta samu kanta ciki. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta bayyana cewa ta amince da matakin da hukumomin ƙasar Saudi Arabia suka ɗauka na takaita mutanen da za su yi aikin hajjin bana saboda cutar corona. Tattalin arzikin Labanan na rushewa, inda kuɗin ƙasar ya rasa kashi 70 cikin 100 na darajarsa a watanni shidan da suka gabata. Al'amarin ya ƙara yin muni saboda dokar kullen da aka sanya saboda cutar corona. Yanzu dai matsakaitan iyalai da dama ba za su iya biyan masu aiki haƙoƙinsu ba, lamarin da ya jefa da yawansu cikin tsananin talauci. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan ne abin da matsalar tattalin arzikin Labanan ya haddasa wa bil'adama, inda ake jibge 'yanci rani akan tituna saboda 'yan Labanan ɗin da suke yi wa aiki ba sa buƙatar su. Inda wayar salula kaɗai kan zama wata hanyar rayuwa. Wannan mutumin ya sauke wata 'yar Ethiopia 'yar aikatau. Amma duba ka gani yayin da aka tayar da hatsaniya, ya janyo bindigarsa. Ga kuma wata ma'aikaciyar nan ana saukewa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana wannan a matsayin bautar zamani. Ga wasu ma'aikatan abin ya yi musu wuya. An shaida mana shida daga cikin 'yan aikatan da suka bar nan wurin na fama da manyan matsalolin matsananciyar damuwa. Shekara ɗaya da rabi kenan Lomi tana aiki a Lebanon.
እንደ ቆሻሻ ላይ አመጥተ
Ta ce a halin yanzu an yi watsi da ita kamar shara. Lomi ta ce ba a biya ta albashi ba na tsawon watanni 4. To amma ba ta damu ba, tana so ne kawai ta samu damar tafiya gida.
ምንድን ነው እሱ?
Tigis wata mai aikin shara ce 'yar Ethiopia. Bayan gama aiki, ta doshi ofishin jakadanci don taimakawa.
يعني أني بده يسافروا بس.
Dukkan matan da ke nan na son tafiya, to amma a halin yanzu filin jirgi rufe yake. Kamata ya a bar su su zauna gidajen da suke aiki har sai an buɗe. Ga ofishin jakadanci nan suna da matsuguni, me yasa ba za su buɗe shi ba? Bai dace ba.
ولا كتير حرام.
Ma'aikata da yawa a halin yanzu sun fice daga ofishin jakadancin. Gwamnatin Lebanon ta ce tana yin iya ƙoƙarinta bisa la'akari da matsalar tattalin arzikin da take fuskanta.
When we know there is a numbers of Ethiopian workers
A lokacin da muka san cewa akwai ma'aikata 'yan Ethiopia masu ɗan yawa a kusa da ofishin jakadancin, ministanmu na ɗaukar mataki na haɗa ƙarfi kai tsaye tare da ƙaramin jakadan Ethiopia da kuma jami'an tsaro. Muna aikawa da ma'aikaci zuwa wani otel har tsawon kwana 2. Daga bisani sai mu tura su zuwa wani matsugunnin.
Ƙasashe da yawa a halin yanzu na fuskantar matsalar nuna wariyar launin fata. A Lebanon ana watsi da 'yanci rani a fili. Ba su san ko yaushe ne da kuma ko za su iya komawa gida ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban kasa a Malawi watanni 5 bayan soke zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a bara mai cike da takaddama babu zato babu tsammani. Tun da farko an ayyana shugaba Peter Mutharika a matsayin wanda aka sake zaɓa, amma shaidar da aka samu ta magudi ta sa alkalai suka soke sakamakon da ba da umarnin yin sabon zaɓe. Za a soma gwajin allurar rigakafin cutar corona ta farko a Afirka a wannan makon. Za a yi wa mutum 2,000 allurar rigakafin a ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan dai wani ɓangare ne na gwajin da jami'ar Oxford take ta Birtaniya. Tuni dai aka yi wa mutane allurar rigakafin a Birtaniyar, amma masana kimiyya yanzu na son su ga tasirin allura a ƙasashe kamar Afirka ta Kudu, inda cutar take bazuwa cikin sauri. An sake ɗaukar matakan kulle a gundumar Gütersloh da ke Jamus sakamakon barkewar da cutar corona ta sake yi.
wacce ke da alaƙa da wata masana'antar sarrafa nama. Matakin kullen dai zai yi aiki ne har zuwa ƙarshen watan da ake ciki. Mutum kusan 360,000 ne da yake rayuwa a wannan gunduma. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta bayyana cewa matakin da hukumomin ƙasar Saudiya suka ɗauka na takaita mutanen da za su yi aikin hajjin bana saboda cutar corona bai zo musu da mamaki ba. Hasali ma hukumar ta ce ta karɓi lamarin da kyakkyawan manufa. A jiya ne dai Saudiyan ta sanar da cewa mutanen da ke zaune a ƙasar ne kawai za su iya aikin hajjin na bana. Musulmi sama da miliyan 2 ne dai galibi ke zuwa aikin hajjin a duk shekara daga ciki da kuma wajen ƙasar. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan ayyuka na hukumar alhazan ta Najeriya Alhaji Abdullahi Hardawa ya yi wa abokin aikinmu Isa Khalid a Abuja.
Ba mu karɓi abin da mamaki ba. Duka wanda yake bibiye da abubuwan da suke faruwa akan harkar aikin hajjin bana zai hango wani abu kamar haka ka iya faruwa. Musamman ma a cikin watan 3 da ya wuce, hukumar Saudiya fannin aikin hajji sun ba da shawara ta hannun ma'aikatar kula da harkokin waje ta Najeriya, wanda aka sanar da mu cewa mu tafi sannu a hankali wajen shirye-shiryen aikin hajjin shekara 2020, musamman ababe wanda za su buƙaci ƙulla yarjejeniya, balle ma kuma ba da wani kuɗi na a matsayin kafin alƙalami a dakatar da irin waɗannan ababen. Mun karɓi shawarar bisa kyakkyawar manufa kuma mun yi aiki da ita.
Ganin irin shirye-shiryen da kuka riga kuka yi, za a iya cewa ba ku ji daɗin wannan mataki da Saudiya ta ɗauka ba?
Ba mu so haka ba, ba musulmin da zai so haka, amma in kai la'akari da abin da yake akwai buƙatar a kare lafiyar dukkan maniyyata. Ba za ka ɗau mutane da lafiyarsu ka kai su ƙasar da za su samu tawayar lafiyarsu ba. So wannan hukunci da aka yanke ba mu ji daɗinsa ba, amma kuma in kai la'akari za ka ga mataki ne da ya dace.
Yanzu ina makomar kuɗaɗen maniyyata da aka riga aka karɓa?
Dukan waɗanda suka riga suka ba da kuɗaɗe, kuɗaɗensu yana nan, ba a mu kai tsaye suka ba da ba. Sun ba da ma hukumomin alhazai ne na jihohi. Matsayin hukumar alhazai ta ƙasa a nan shi ne za a ba da dama duk wanda ya biya kuɗin shi yana buƙatar kuɗin shi, kobo ba zai ciwon kai ba, za a maida mishi kayan shi insha Allahu. Hakki ne akan mu mu sa ido mu ga cewa an tabbatar da haka. Waɗanda suke sha'awar su bar kuɗinsu don aikin haji na shekara mai zuwa, na shekara 2021, suna da dama su rubuta su ce sun bari kuɗinsu a ajiye musu a matsayin kuɗaɗen ajiya. To kuma irin wannan mutane suna da riba. Ribar kuma shine lokacin da aka zo ba da kujera su za a fara ba su fifiko kafin a karɓi sabbin masu ba da kuɗin ajiya.
To a gasar Premier League da ake a daren yau, Tottenham na fafatawa da West Ham yayin da kowannensu ke son ganin ya ci wasan Premier na farko. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Tun da farko an tashi babu ci a wasan da aka yi tsakanin Leicester da Brighton. Tun farko Leicester ta tashi wasan 1-1 a Watford a ranar Asabar, sannan Brighton ɗin ta yi nasara akan Arsenal da ci 2-1. Shahararren ɗan wasan tennis ɗin nan na duniya Novak wato Djokovic ya kamu da cutar corona. Wata sanarwa ce ta tabbatar an gano cutar a jikinsa, amma fa ce baya jin dukkan wata alamar cutar. Hakan na zuwa ne bayan da wasu 'yan wasan tennis ɗin su uku suka bayyana cewa suna ɗauke da cutar bayan shiga gasar da shi Djokovic ɗin ya shirya a Balkans. Hukumomin Amurka kuwa na binciken wata igiyar rataye mutum da aka gano a garejin direban tseren mota Bubba Wallace. Shi kaɗai ne direba bakar fata a ƙungiyar masu tseren motoci ta Amurka ta NASCAR, kuma yana daga cikin masu goyon bayan fafutukar kare jinsin baƙar fata. To za ku samu dukkanin waɗannan labarai ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.